Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. Mutane da yawa suna da matsala na ganin Alpha Explorer a cikin application ɗin Sidra nasu. So a wannan bidiyon zan nuna maku browser wanda take mai ƙarfi, kuma Web3 browser ce wadda za ka iya amfani da ita wurin buɗe Sidra ɗinka, ta yadda za ka yi exploring Alpha da aka yi updating a cikin Sidra. So wannan browser, da farko za ku ga cewa tana ɗaukan extension, kamar misali yanzu ga na PancakeSwap, irin su MetaMask da Sidra da sauransu. So wannan ba ƙaramin features ba ne da take da shi sosai. Sannan kuma tana ba da dama duk update ɗin da aka yi na Sidra za ka iya buɗe shi kai tsaye. Da farko yanzu zan zo in buɗe kamar haka. A nan wurin yanzu wannan shine Sidra Chain. Idan kuma ya kasance baka fara amfani da ita ba, idan ka zo za ka rubuta link na shiga wannan page na Sidra. Wannan link ɗin shine minesidra.com, minesidra.com, ma'ana minesidra.com. Kamar yadda jiya na yi bayani a game da spoofing, kada ya kasance ka yi amfani da wani link wanda ba wannan ba. Idan ka yi amfani da wani link, zai iya yiwuwa kai asarar login details ɗinka, so sai ka duba wannan link ɗin da kyau idan ka zo sanyawa a browser. Kasantuwar a duk lokacin da mutum ya zo buɗewa ta application, ba ruwan shi da wannan link ɗin, already an yi shrinking ɗin shi, yana haɗe da application ɗin, kai tsaye yake kai mutum direct. So a nan wurin kuma zai iya yiwuwa tafawa za ka yi da kanka. So idan ka zo rubutawa, ka kula ƙwarai. A nan sai mu zo mu shiga enter a nan wurin. A nan za ku ga browser ɗin nan tana da sauri sosai, har website ɗin ya buɗe kamar haka. So a nan wurin za ku ga cewa ga Explorer Alpha a nan wurin a bracket. A jiya na yi bidiyo a game da yadda mutum zai duba Alpha Explorer, amma a wannan bidiyon na yi shi ne don waɗanda ba su ganin Alpha a cikin application ɗinsu, sannan kuma suna so su ƙoƙarin buɗewa don su ga options da suke da shi. So wannan browser ita ce Mises Browser. Mises Browser ga sunanta nan ina na rubuta, za ku iya gani. Idan ka je ka a cikin App Store naka, ko kuma in ce Play Store, ka yi searching a nan wurin, ya danganta daga wani irin store kake amfani da shi, Huawei Store, Apple Store ko kuma Play Store. So za ka zo sai ka yi searching Mises Browser. So a nan wurin za ku ga ga sunanta a nan kuma ta yi display ma. So wannan har sun yi releasing sabon update, zan iya updating ɗinta, zan kuma iya bari. A nan wurin idan na zo na yi updating kamar haka, zai kasance ƙarin feature ne a sama da abubuwan da ta zo da shi wanda muke amfani da shi. So amma a nan wurin yanzu zan yi cancel ɗin wannan update ɗin, sai mu je zuwa gaba. So bayan ka yi duba a nan wurin, bayan ka zo ya nuna ma Alpha Explorer, za ka iya buɗewa sai ka duba abubuwan da ke ciki. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku fahimta dangane da Alpha Explorer ɗin nan, akwai mabambantan abubuwa a ciki. Za ka iya zuwa ka shiga nan option don ka buɗe su, sannan kuma za ka iya searching don ganin waɗansu abubuwa. A nan wurin yanzu idan ka shiga option, za ka ga muna da blockchain, tokens, chat and status, then muna da API da kuma others. So wannan features ne da kuma abubuwa muhimmai. So wannan shine a dangane da yadda za ka buɗe Alpha Explorer. Sannan kuma ƙarin bayani akan haka, za ka iya sanya Alpha Explorer a cikin fuskan wayanka ya kasance shortcut ne wanda za ka dinga dannawa kai tsaye yana buɗe ma da wannan browser ɗin. Abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga option a sama ta ɓangaren hannun hagu, sorry, ɓangaren hannun dama, sai ka shiga install app. A nan wurin za ka yi amfani da install app ne a madadin add desktop shortcut. So a nan wurin yanzu sai ka shiga install app, zai kawo mana shi a desktop, sai mu danna haka. So yanzu za ku ga cewa add to home screen, yanzu na yi adding. So a nan wurin inda za mu dawo gaba ɗaya, sai mu zo a nan, yanzu za ku ga cewa Alpha Explorer a nan wurin sai Za ku ga ɗan icon na Mises Browser. So idan ka zo ka yi clicking wannan, zai zo sai ya kawo kamar haka. So a nan wurin gashi ya buɗe, sannan kuma za ku ga da Mises Browser ya buɗe. Sai a nan idan muka zo za mu iya jawo shi. A nan ina da group na applications da nake yin mining da su. So idan na zo na sanya shi a nan, ya kasance yanzu Sidra Chain a nan wurin yanzu kai tsaye da shortcut ɗina nake aiki. Wannan shine a taƙaice. Idan kana da wani matsala a game da Sidra, za ka iya duba videos da muka yi a playlist. Sannan idan kana da wani tambaya, za ka iya rubuta tambayanka a comment section na wannan bidiyon.